Abban Sojoji, littafi na 107. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 107. A littafin da ya gabata, littafi na 106, mun dakata ne daidai inda ita kanta Hayam sai da ma ta firgita saboda ba a cikin hayyacinta ta yi hakan ba. Tsananin ɓacin rai ne da kiɗimar da ta yi. Hankali tashi Azumi ta ce, "Hayam." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu ne daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Amma an ce min wai za a ɗauki nauyin labarin, tunda ina ta ƙorafin cewa an turo min Zaliha ta dame ni ta azazzali rayuwa na akan sai na ci gaba da karantawa. Wai za a siya mini gilashi da waye waye, to in dinga kallon haske haske ɗin da kyau tunda ido na na yara ne. To ba matsala, na ji maganar ku kuma zan ina jira sai mun haɗa littafi. Ai yanzu za mu ci gaba da cikin labarin ɗinmu. To Excellency, kina bacci, ki farka, idan aka wuce ki karki da ni baya. Aha. Hankali tashi Azumi ta ce, "Hayam." Tun kan ta karasa magana Hayam ɗin ta tsuguna, jiki na rawa ta shiga kwashe snacks ɗin da ke zube a ƙasa tana mayarwa cikin plate ɗin. Muryar ta na rawa ta ce, "Dan Allah Anti Azumi, ki tafi kawai, na gode sosai, zan ci." Ƙiris ya rage Azumi ta fashe da dariya, ganin yadda labban Hayam ke kyarma kamar ma gandar nama, ta san cewa duk akan su Serish ne. "Allah ya baki lafiya," ta ambaci hakan tare da juyawa ta bar mata ɗaki. Azumi na fita Hayam ta jefar da plate ɗin. Miƙewa tsaye ta yi, nan fa ta shiga Safa da Marwa tana zagaye ɗakin. Ba kowa ne ya faɗo mata a ranta ba face Anti Laila. Tabbas ya kamata ta yi gaggawar sanar da ita halin da ake ciki. Jiki na rawa ta ɗauko wayarta da ke ijiye a saman miro tana danna wayar. Yatsun hannunta da ɗauka ta danna yana ta karkarwa ta danna waya. Da ƙyar dai ta samu ta tsaida hankalinta wuri guda ta danna ma Anti Babba kira. Domin ga baki ɗaya yadda ma za ta wanda ma za ta kira ma ta ma manta ma ta shiga wani hali wanda ba mu san wani irin hali ba ne. Kai tsaye sautin ringing ɗin wayar ya daki dodon kunnen Anti Babba da ke baje saman gadonsu tana bacci. A lokacin ko yatsanta ba ta jin za ta iya motsawa saboda bacci da ke a idanuwanta. Ya tsine fuska ta yi alamar an takura mata da ake kiran wayanta. Ishak da ke tsaye a gaban miro yana gyaran jikin shi ya ɗan gyara murya tare da cewa, "Madam, ki daure ki tashi ki ɗaga kiran nan fa. Da alama ma kira ne mai muhimmanci, tun ɗazun wayar ke ta ringing." Uban tsaki Anti Babba ta buga tare da yunkura da ƙyar ta shiga ta tashi daga zaune. Jikinta na sanye da sleeping dress, riga da wando purple color. Fuskan nan ta yi sumtum kamar ma wadda aka nausa. Hannu ta kai tare da ɗaukar waya da ke ajiye a saman bedside drawer. Duba screen ɗin wayar ta yi, ganin sunan Hayam ya bayyana yasa ta ƙara tamke fuska kamar ta shanu. Daga kiran ta yi tare da ƙara wayar a kunninta. Rai a ɓace ta ce, "Me yasa kika kira ni, fitsararra? Ko kin kira ni don ki ƙarasa yi min rashin kunyar taki don ubanki?" On the other hand, Hayam ta ce, "Haba Anti Laila, ni har na ma manta da abun da ya faru tsakaninmu." Tun kan Hayam ta ƙarasa maganar Anti Babba ta katse mata hanzarinta da cewa, "Idan kin manta, ai ni ban manta ba. Ki faɗa min uban me yasa kika kira ni. Idan ma ba haka ba ni zan kashe wayar." Zuba mata ido Ishak yayi yana kallon ta, a ransa ya ce, "Zagi kamar ma 'yar maguzawa, ko kunya ta ba ta ji, sai faman ɗura ashar take yi. Ni dai Allah ya haɗa ni da guya ba." Cike da damuwa Hayam ta sassauta murya tare da cewa, "Anti Laila, na shiga uku, ko in ce mun shiga uku. Akwai gagarumar matsala. Gaba ɗaya duk wani plan ɗinmu ya tashi aiki." Tunda Anti Babba ta ji hakan gaban ta ya faɗi ras. Kasa ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Hayam, me ya faru? Wata iriyar matsala kuma kike magana a kanta? Ban gane ba. Menene shi matsalar?" "Anti Laila, ashe yarinyar nan mai aikin gidansu diyar uncle ɗinsu ce Abu Sufyan." Tamkar saukar aradu haka Anti Babba ta ji maganar Hayam. Ai kuwa a matuƙar gigice ta miƙe tsaye tana cewa, "Kutumar uba, in ji uban wa? Yaushe Abu Sufyan ya taɓa aure? Wallahi ƙarya ne, kuma wani ɗan ƙaniyar ne ya faɗi haka. Ya faɗa miki babban maƙaryaci ne shi, kada ki yarda da maganar shi." Gaba ɗaya hankalin Ishak ya dawo kanta. Maganar da ya ji tana faɗi ta tsaya mishi a ran shi. "Wani Abu Sufyan ɗin kuke magana a kai?" Firgita Anti Babba ta yi tare da waro ido tana kallon shi, san mata ma manta da cewar yana cikin ɗakin. Hankali a matuƙar tashi ta miƙe tsaye da nufin ta fice daga ɗakin. Saboda tsabar ruɗu ta nufi hanyar shiga toilet. Gyaran murya Ishak ya yi mata tare da cewa, "Kada fa ki shiga toilet da waya a kunnen ki."
A zabure ta juya ta kuma nufi wardrobe da alamar ruɗu ma ya sa ta ma manta hanyar fita ma daga ɗakin. Zuba mata ido yana mai mamakin irin kiɗimar da ta yi. To ko lafiya? Ya tambayi kanshi. Bata ankara ba sai da goshinta ya bugi jikin wardrobe ɗin kayan nan nasu, sai ta ji kip kup, sannan ta gane ma inda ta dosa, don ta yi tsammanin ma ƙofar waje ne. Rai a ɓace ta kama hanya a fice ta fita daga ɗaki. Saukowa downstairs ta yi, ta miƙe hanyar wannan tsohon store ɗin nan da ta taɓa garkame su Sana a ciki. A nan corridor ɗin ta tsaya tana sauraron Hayam. Wallahi Anti Laila, da gaske da gaske ne, ni shaida ce, na ji komai lokacin da uncle ɗin nasu yake kora ma Junaid bayani. Ba ma haka ba Anti Azumi, da kanta fa ta gaskata mun haka Anti Azumi. Babban abin da ya fi rikitar da ni, yaran triple ne ashe. Kuma dukkaninsu mata ne kyawawan gaske, kamanninsu sak iri ɗaya, kuma kina kallon su zaki gane cewa 'ya'yan shi ne. Hannu ɗaya Anti Babba ta sa ta dafe tsakiyar kanta, yayin da ɗayan hannun kuma ke riƙe da wayarta da ta kara a kunninta. Hayam, ba zan taɓa yadda da zancen ki ba. Ta yaya hakan ma za ta faru? Mutumin da bai taɓa yin aure ba, shi za a ce yana da 'ya'ya har 'yan uku? Cikin shege kenan ya taɓa yi. Wata cikin shege ya taɓa mawa wata kenan har ya same su ko? Ni ban ma yarda da kalaman ki ba fa. Kai, ni ina da ja fa, ina da kokonto. Hayam, kin san cewa babu kyau tsoratar da mutum ko? Kuma kin san cewa babu kyau ma tsoratar da musulmi, babban zunubi ne ba? Amma ina fatan kin sani ko? Ka tsoratar da musulmi haka siddan bai maka komai ba. Idan ma wasa kike, dan Allah ki daina, wallahi ba na son ji. Cikin ɓacin rai ne ya sa Hayam ɗin ta kashe wayar, fashewa da kuka ta yi saboda kullum ƙululun baƙin cikin da ya tokare mata maƙoshinta. Ga zuciyarta da ke faman tafarfasa, gaba ɗaya ma ba ta jin daɗin jikinta. Zuba ma wayar idanu Anti Babba tai tana kallonta. Tsaki ta ja tana jinjina kai ta ce, dama sai da ma raina bani cewa ƙarya take mun. Ta yi mun haka ne kawai saboda ta tsoratar da ni don ma in sauko sha-sha-sha kawai, wacce bata san irin ƙaryan da za ta yi ma mutum ba. In ba rashin hankali ba, ka je ka tsoratar da musulmi ɗan uwanka? Fi sabilillahi, wannan zunubin da za ta kwasa, ta san wani irin zunubi ne? Yanzu yadda na bi na tsorata na ji tsoro ɗin nan, ta san wani irin zunubi ne za ta ɗiba? Momi, kin farka kenan. Muryar Hafsat ce ta katse mata zancen zucin nata. Juyawa ta tana kallon ta, a tsaye take, fuskan nan nata ɗauke da murmushi, jikinta na sanye da riga da wando na jeans. Ta ɗaure sumar kanta da ribbon, yayin da hannunta ke riƙe da cup mai ɗauke da tea mai zafi, sai faman tiriri yake yi. Tunda Anti Babba ta ga Hafsat na murmushi ta san cewa akwai matsala. Haka nan dai ba za ta ga fuskar Hafsat ɗin da murmushi ba tunda farar safiya. Ƙaƙalo murmushin yaƙi Anti Babba ta yi tare da cewa, lafiya na naga kina murmushi? Lafiya lau Momi, kawai dai wani abun farin ciki ne ya faru. Na san cewa muddin make ma kika ji, za ki ji farin ciki sosai. Murya a sanye Anti Babba ta ce, faɗa mun daughter, har ma na ƙosa na ji wannan abun farin cikin. Halan ma an ƙara muku albashi ne, ko matsayi aka ƙara miki a wurin aiki? Dariya Hafsat ta yi tana girgiza kai ta ce, Momi, baki canka daidai ba. Wannan albishir ɗin da nake so in yi miki ya fi ƙarfin duk waɗannan abubuwa da kika lissafo. Karɓi tea ɗin nan dai ki fara korawa a bakinki, domin na kalli kamar ma alama ma daga bacci kika tashi. Hannunta na kirma ta karɓi kofi da Hafsat take miƙa mata. A hankali ta kai kwaf ɗin nan bakinta ta kurɓi tea ɗin nan. Kusan sau uku tana kurɓar sa kafin nan ta ɗan jinkirta. Bayan ta janye kofin daga bakinta ta ce, "Daughter, dan Allah ki faɗa min wannan wani abun farin ciki ne haka? Wallahi duk na bi na ƙosa na ji menene shi abun farin cikin ɗin." Zan faɗa miki Momi, amma mu shiga daga cikin falo mu zauna. Ba inda zan je, idan ma za ki faɗa mun ki faɗa mun kawai. Sai ja mun rai kike yi, ta yi magana tana faman tamke fuska. Hafsa ta ce, ba da jimawa ba na kira Anti Azima don in gaishe ta. A nan take sanar da ni cewa 'ya'yan Uncle Abu Sufyan sun bayyana. Tun kan ta karasa magana a gigice Anti Babba ta saki kofin da ke hannunta ya tarwatse ƙasa. Ruwan tea ɗin da ke ciki ya fallasa musu, ya fallasu musu. Ja da baya Hafsat ta ɗanyi tana kallonta ta ce, haba haba Momi, so kike ki ƙona min ƙafa daga faɗin abun farin ciki? Rai a matuƙar ɓace ta ce, ki ɓace min da gani sakarya kawai, maƙaryatan banza, ba zan taɓa yadda da kalamanku ba, duk bakin ku ɗaya da Hayam. Ta faɗi haka ne tare da kama hanya fu kamar za ta tashi sama, ranta duk ya biya jagule. Bin bayan ta Hafsat ta yi da kallo har ta haye upstairs, taɓe baki ta yi tare da watsa hannayenta ta ce, I don't care, ni dai farin ciki nake yi, daɗi ma nake ji.
Daddy ma nake jira ma in tambaye shi ma yaushe ma za mu je gidan, saboda a gagare nake ma da na ga 'ya'yan uncle ɗinmu Abu Sufyan. Tun kan na gansu ma har ma na ji ina son su sosai. In ma na tashi tafiya har da ma tsaraba zan tafi musu da shi mai yawa. Cike da farin ciki Hafsat take maganar. Tsugunawa tai tana tattara kofin da Anti Babba ta fasa. Lokacin da Anti Babban ta karasa bedroom ɗin nasu, har ta ɗaga kafarta za ta zura cikin ɗaki ta ji muryar Ishaq yana cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abba, na yi farin ciki sosai. Me yasa tun jiya ma ba a sanar da ni ba? Ai da tun da sanyin safiya ma zan yi muku dirar mikiya. Amma ina taya uncle murnar ganin 'ya'yan shi, kuma ina taya mu murnar samun 'yan uku a cikin zuri'ar mu. Gaskiya ba za mu ma iya jurewa ba, zan shirya na zo ne kawai. Saboda na ƙosa na ga 'yan ukun nan kawai, bayin Allah." Abba ya ce, "Wani abun ma sai ka yi zo ka yi tozali da yaran. Kyawawan 'yan mata da su, yadda ka san photocopy ɗin Abu Sufyan haka ma suke, kamannin su sak iri ɗaya da nashi." Murmushi Ishaq ya yi tamkar ma yana a gaban shi ya ce, "Abba, kafin na ƙaraso don Allah a isar musu da saƙon gaisuwa ta, a ce yayansu Janar Ishaq yana gaishe su sosai da sosai, kuma saboda su ma zai yi zuwa na musamman. Insha Allah zan sanar musu yanzun nan. Allah ya kawo ka lafiya." "Amin Abba na." Sun jima suna waya kafin suka yi sallama Ishaq ya ijiye wayar. Tashin hankali wai da ba a sa mishi lokaci, magana dai ta tabbata da gaske ne zancen da Hayam ɗin da Hafsa ɗin suka faɗa mata tabɗijan. Lallai kan tana cikin wani damuwa. Wai rayuwar nan daga wannan sai wannan. Da ƙyar ta iya shiga cikin ɗakin, lokaci guda ta rasa kuzarin jikinta kamar wadda ma ta yi zazzaɓi na sati guda. Kenan daga jin ta fara magana shine ya kira don ya tabbatar. Jin takun tafiyar ta yasa Ishaq ɗin juyawa yana kallon ta, fuskar shi a washe, har ma ya kammala shiryawa cikin haɗaɗɗiyar shadda. Ganin yana ƙoƙarin buɗe baki ya mata magana yasa ta yi saurin katse shi da cewa, "Naji, na ji abin da ya faru. Hafsat ta sanar da ni komai, ina taya ku murna." Ko amsar shi ma bata tsaya ji ba, ta faɗi haka kawai ta faɗa toilet. Tana juyo muryar shi daga cikin bedroom ɗin yana cewa, "Ni yanzu nan zan wuce Abuja. In ya so kun biyo ni daga baya ko zuwa gobe ko jibi. Duk dai yadda ma kuka yanke shawara ke da Hafsat ɗin, to ku zo." Daga cikin toilet ta ce, "Allah ya sauwaƙe da lafiya. In an je dai a gaishe mana da mutanen gidan. Ni dai ba zan je ba. Za su ji insha Allah." Ya amsa mata tare da kama hanyar fita daga ɗakin. Yadda kuka san ba mata da miji ba, haka suke zama. A can ɓangaren kuwa har a lokacin suna a falon kan a falo akan Junaid da Uncle Abu Sufyan ya gama fahimtar da shi game da su Sana da Jihad. Jiki a sanye dai ce, "Amma me yasa masu ba su rayu ma tare da mu ba? Me yasa Abba, Uncle, why?" Cike da tuhuma yake maganar yana kallon su yayin da fuskar shi ke ɗauke da damuwa. Abban su ne ya ce, "Junaid, mu kanmu ba mu san da su ba. Da a ce mun san da zaman su da ba mu bari haka ya faru ba. Ƙaddara ce kawai ta riga yi fata." Shiru Junaid ɗin ya ɗan yana ƙare masu Jihad ɗin kallo. Ya so a ce tun fil azal tare da yaran ya taso, da ba ƙaramin kulawa za su samu a wurin 'yan uwansu ba. Allah sarki, rayuwa kenan. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Su kansu su Serish sai dama dama suke da sun san da sun san sai dama dama suke da sun san cewa suna da wannan family ɗin, da babu abin da zai hana su su nemi danginsu. Tabbas an cuci rayuwarsu ƙiri-ƙiri, an raba su da ubansu kuma an hana su danginsu. Wata shari'ar dai sai a lahira. Na san yanzu kowa yana jin yunwa saboda halin da muka shiga jiya, babu wanda ma ya samu damar cin abinci mai yawa. Ya kamata yanzu kowa ya je ya wuce, lokacin farin ciki ne ba wai lokacin baƙin ciki ba. Za a shirya gagarumin walima saboda 'yan ukunmu. Muna son mu manta da duk wani abu da ya faru a rayuwarsu kuma su ƙaddara cewa tamkar yau ne suka faɗo duniya. Ko ba haka ba? Ya yi magana yana kallon matasan gidan da ke tsaye, kowannensu fuskar shi a sake. Su wanne suka haɗa baki wurin cewa, "Wannan haka yake Abba, insha Allah za mu nuna musu soyayyar 'yan uwantaka har sai sun mamanta da duk wani kunci da suka fuskanta na rayuwarsu." Murmushi kawai Abu Sufyan ke sake don ma ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Marshal Umar ya ce, "Sannan kuma muna ƙara baku haƙuri game da halin da kuka tsinci kanku, duk da ba laifinmu ba ne, amma mun ɗaura ma kanmu laifin. Muna neman afuwarku, Husana, Serish da Jihad. Forgive us please." Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi lokaci guda kuma suka ji wata iri da soyayyar 'yan uwansu ta kamo su.
Jihad ce ta yi ƙoƙarin cewa, duk wani abu da ya faru da mu dama can rubutacce ne. Allah ya riga da ya ƙaddara faruwan hakan. Mun gode ma Allah da muka cinye wannan jarabawar da juriya kuma da haƙuri. Yanzu gashi gaba ɗayan mu muna farin cikin wannan rana da Allah ya haɗa mu da danginmu. Babban abin farin cikin ma da ya kasance Uncle Abu Sufyan shine mahaifinmu, ba wancan fasikin mutumin ba. Kasa ƙarasa maganar ta yi saboda kuka da ya zo mata. Janyo ta Abu Sufyan ɗin ya yi tare da rungumo ta a jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta. Ya Umar? Husana ce ta ambaci sunan shi, tana faman kumshe dariya a bakinta. Gaba ɗaya suka mayar da hankalinsu a kanta. Nuna shi ta yi da yatsa sannan ta nuna kanta kafin nan ta haɗe yatsu wuri guda ta kalle su, alamar ita da shi sun zama ‘yan uwan juna. Ƙayataccen murmushi Marshal ya sake yana kallonta. Duk wannan abun da ke wakana akan idon SGR da ke tsaye. Ya goya hannayen shi a saman wet chest ɗin shi har a lokacin bai sauko ba. Hankalinsa fa ba zai kwanta ba har sai ya yi tozali da ya sayyadi. Domin shi yanzu baya da burin da ya wuce ya kalli ya sayyadi a hannun shi. Suna cikin magana muryar Azumi ta katse su da cewa, Abba, an kammala shirin breakfast ɗin. Ya kamata ku hallara a dining ɗin. Tana magana idanuwanta na akan su Junaid. Fuskan nan nata ɗauke da murmushi. Ba tare da bata lokaci ba gaba ɗayansu suka hallara a saman zungurerin dining table ɗin wanda ke shaƙe tab maƙil da kayan maƙulashe na ci da na sha. Mutum 12 yake ɗauka. Akwai kuma wanda abban su Junaid ɗin ya sa aka ƙara cikin wanda ma aka shirya walimar jiya da su. An sanya shi a gefen nasu mai mazaunin mutum shida. Anty Azumi ta jera wasu kayan kalacin a saman shi. A nan Abu Sufyan ya zauna tare da su Serish, Jihad da Husana. Tun daga kan yadda kowa ke zuba abinci a cikin shi zai tabbatar maka da cewa ba ƙaramar yunwa suke ji ba. Ko Azumi ba su jira ta yi serving ɗinsu ba suka shiga zuba abinci a cikinsu. A'a, suka dinga zuba abinci da kansu dai. SGR ne kawai ta yi serving ɗinsa sai kuma abbansu, amma sauran ba wanda ta jira, ba wanda ya tsaya ya jira ta. Wurin ya yi tsit, baka jin hayaniyar komai sai sautin cokulkula, sai ƙwaƙwas kwas kwas kwaras kwas kis. Ɗagowa Marshal Umar ya yi karab idanuwansa ya ci karo da na Husana. Ta zuba mishi idanuwa ko kyaftawa ba ta yi, kasancewar tebul ɗinsu na kusa da na juna. Tazarar kaɗan ce dai, da cokalin hannun shi ya yi mata nuni da plate ɗin gabanta, alamar ta mayar da hankalinta kan abin da take ci. Murmushi ta yi tare da kai hannuwa ta ɗauki lemu tana korawa. Junaid kuwa duk ya biya rasa samun natsuwa, sam ya gaza cin abincin da ke gaban shi sai faman juya cokali yake a cikin plate. Duk in ya tuna abin da ya yi ma wa Jihad a cikin mota a matsayin sirri sai ya ji gaban shi ya faɗi ras. Fargabar shi kada Jihad ɗin ta yi tunanin ko ɗan iska ne shi, tunda dai ba sanin shi ta yi ba. Kar kuma ta zata ta zo ta sanar ma wani abin da ya mata. Tunawa ya yi da lokacin da ya so ya tsoma harshen shi a cikin bakinta, ya ƙanƙame ta yana kissing ɗin lips ɗinta. Ba iya nan ba fa ya tsaya, har ma hannun shi ma sai da ya zura fa a cikin hijabin ta fa. Hankali tashe Junaid yake ya miƙe yana ƙoƙarin barin dining ɗin domin ji yake kamar mata da ta gaya ma kowa abin da ya mata a cikin mota ne. Hankalin kowa dai ya koma kan shi har suna haɗa baki wurin tambayar shi lafiya, ina za shi. Fuskar shi ɗauke da damuwa ya ce, Abba, Abba, bana jin yunwa, dama mun yi breakfast tare da mommy. Zan je wurinta yanzu. Abban su yake ma magana amma hankalin shi na kan Jihad da ke shan farfesu da Azumi ta zuba mata a plate. Da alama ma ba ƙaramin daɗi farfesun ya yi mata ba, kuma kun san Azumi ta ƙware wurin iya farfesu kamar innana. Duba da yadda ta mayar da hankalinta a kan shi, "Ok, za ka iya tafiya," ya ba shi amsa. Cikin sauri Junaid ɗin ya kama hanya zuwa bedroom ɗin abbansu don a can ne ta sauka. Yana tafiya yana waiwayen su Jihad, a ran shi yana cewa, wayyo Allah na, ban san me zai biyo baya ba. Na san cewa dole ta sanar ma uncle ɗinmu abun da na yi mata. Idan ma ta faɗa mishi shi kuma shi ma zai faɗa ma abbanmu ne. Abbanmu kuma zai faɗa ma babban yayanmu ne, shi kuma zai ce wuyana ya isa yanka tunda har na iya sumbatar mace. Daga nan kuma zai yi tunanin tura ni aikin soja, abun da bana so. Shi kenan tawa ta ƙare, shi kenan ni kan tana. Haka dai ya rikice ya dinga yin sambatu shi kaɗai.
Ranta ne ya bata cewa ana kallonta, hakan ya sa ta tsagaita daga shan farfesu da take yi, ta ɗan ɗago da idanuwanta kai tsaye suka sauka kan Junaid da ke can nesa da su yana kallon su. Mamaki ne ya kama ta ganin yadda ya ƙura mata idanuwa yana kallonta. A ranta ta ce, ban san me yasa yake kallo na ba, tsoro na kar a ce baya son gani na. Allah ya sa halinta irin na Sirish ne. Idan ma ta kasance mai sauƙin kai irin na Rishi ɗina, na san cewa za ta rufa min asiri. Amma anya za ta yi sauƙin kai? Na san me zan yi, daga yanzu ma zan dinga ɗaure mata fuska. In ma muna in ina nunawa kamar ma na tsane ta, na san hakan ne kawai ma zai sa ma ta ji tsoro na, ta ƙi faɗa musu abin da ya faru a tsakankaninmu. Yawwa, yawwa, good idea, yawwa, yawwa, abin da ya kamata kawai na yi kenan. Yana kai ƙarshen zancen zucin nashi kawai ya watsa mata harara tare da murguɗa mata baki. Ya juya ya nufi bedroom ɗin abbansu. Jiki a sanye jaɗin ta ɗaure ta ɗauke idanuwanta daga kallon bayan shi da take yi. Lokaci guda ta ji komai ya fita a ranta. Ba don komai ba sai don kallon da ta ga Junaid ɗin ya yi mata. Maganarta ta tabbata, Junaid baya son ganinta tun da gashi nan ya harare ta, ya kuma hadda ma murguɗa mata baki, ya tabbatar da cewa tabbas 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 Junaid ya tsane ta. Muryar daɗin su ce ta katse ta da cewa, Jihad, me ya faru ne? Naga kin daina shan farfesun, ina fata dai lafiya ko wani abu ke damun ki? Firgita ta ɗanyi tare da wurga idanuwanta a kan shi ta ce, Daddy, ba komai. Jinjina kan shi yayi kafin ya ce, to ku saki jikinku ku ci abinci sosai, kada ku ji komai. Na san ba ku saba ba, don na lura ma akwai rashin sabuwa tattare da ku, amma a hankali za ku saba da 'yan uku. Hussan ta ce, Abba, aini na ma saba da kowa, baka ga ma yadda ma nake ta cika cikina ma da abinci ba? Za ce ke jin kunya, ni ba na jin kunyar kowa. Haba, me za su yi banda dariya gaba ɗayansu? Sai na cikin sakin dariya nan karab idanuwanta suka haɗu da na SGR. Ɗagowar shi kenan shi ma ya yi arba da ita. Gabanta ne ta ji ya faɗi ras saboda fuskar shi a murtuƙe take, babu annuri. Nan take dariyarta da take yi ta koma cikin cikinta. Ganin ta zuba mishi idanuwa ya sa shi jefa mata harara. A hanzarce ta kawar da idanuwanta daga kallon fuskar shi da take yi. Jikinta kuma ya yi mugun sanyi, ta shiga tambayar kanta dalilin harara da ta ga Big Brother ya yi mata. Ko dai baya farin ciki ne da kasancewarta jininsa? Tabbas hakan zai iya faruwa. Wataƙil ko dan ya saba ganin ta a matsayin 'yar aikinsa, baiwarsa, ƙasƙantacciya, shi yasa yanzu yake nuna ɓacin ran shi don yana ganin ta tamkar ma a matsayi ɗaya suke shi da ita. ‘Ya'yan wa da ƙani, da alama hakan ma bai yi masa ba shi. Idan har da gaske ne abun da nake hasashe, insha Allah zan tattara na bar musu gidan, saboda bana son ɓacin ran shi. Zan iya yin komai don farin cikin shi. Ta ƙarasa zancen zucin nata tare da sake ɗagowa a hankali don ta saci kallon shi. A daidai lokacin shi ma kuma ya ƙara ɗagowa da kyakkyawan idanuwan shi, kai tsaye suka ƙara shiga cikin nata. Nan take ta ji gabanta ya kuma ƙara faɗuwa ras. Kasa janye idanuwan shi yayi daga kallonta da yake yi, a yayin da yake jujjuya cokali da ke a hannun shi a cikin plate ɗin abincin gaban shi. Har yanzu bai daina mamakin kasantuwarta ‘yar uwar shi ba, ta jininsa, tamkar a mafarki ya kai ke ganin abun. Ganin ta zuba mishi idanuwa ba tare da ta janye su ba, ya sa shi ya ɗaure fuskar shi ya sha nur, ya yi mur abunsa, saboda kada ma yarinyar ta ga fuska har ma ta yi tunanin ma raina shi don ta samu matsayi. You will still remain you. Remain who are you. You will still remain wane ne wane ne. You will still remain who are you. Wadda take aiki a ƙarƙashin na matsayin da na baki kenan. Ya faɗa a ransa fa. Murmushi Abu Sufyan ya yi tare da cewa ba za su ƙara wahala ba, ba zan kai. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafin nan sunan shi Abban Sojoji. Wanda ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Mun haɗa littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance. Excellency, a yi afuwa.